أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 5 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1446. Kuma mun san muna karatu a cikin Suratul Hajji, muna daidai wajen aya na 52 ko zuwa 51, 52 nan za mu tashi. Ko da shike mun fara bayani akan maganan cewa akwai bambancin manzo da annabi. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Haka muka ce manzo shine wanda aka bashi littafi, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an bashi littafin Alkur'ani, kuma an aike shi da manzanci. An zo mishi da wahayi a cikin kogon Hira, an kawo mishi farkon sura ka yi karatu. Wannan ma'aruf, kowa ya sani. Hakanan Annabi Isa, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce Allah ya aiki Annabi Isa. Hakanan Annabi Musa, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya aike Annabi Musa. Akwai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya aiki Annabi Nuhu. Walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
To waɗannan ayoyi da ire-iren sauran ayoyi, idan ka bi shine zaka gane cewa Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine daga ciki wanda ake kiransu ulul azma, ulul azmi. Ulul azmi su guda biyar ne wanda aka faɗa daga cikin annabawan ma. Sanda aka sake tacewa, sai aka sake cewa wa minka wa min Nuhin.
ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Wa minka, Allah ya ce wa minka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه
Wa min Nuhin, da Annabi Nuhu. Kamar yadda in kun samu jerin ayoyi, ulul azmi shine waɗannan da za ku samu guda biyar wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa mishi a cikin Alkur'ani. To bayan mun gama jin waɗannan, to sai Allah ya ce babu wani annabi mai littafi wanda aikakke jakadan Allah, ko kuma annabi wanda in manzo ya faɗa sai annabi kuma sai ya maimaita abin da manzon yake faɗa. Kun gane? Shine annabi. Ina fata an gane. Akwai malamai, akwai sahabbai, amma wannan ana magana annabawa wanda Allah ya aike su. Idan aka tambaye ka dukan wanda Bani Isra'ila suke kashewa, ko wanda Yahudu suke kashewa, ko wanda ake cutarwa. Annabawan, ga misali, idan aka ce annabi, ‘yan uwan Annabi Yusufa annabawa ne, ba manzanni ba ne. Kun gane wannan? Shine wannan misali kenan. To tunda kun gane wannan, ga abin da nake so na faɗa. Kar wani annabi ko wani manzo don ya yi abu a cikin Ƙureshawa, ku Ƙureshawa ku kama maganganu saboda manzan Allah ya yi wani abu guda ɗaya, ku kama kuna ta maganganu da yawa, kuna ta shewa, kuna ta tafi, kuna ta murna. Sai Allah ya ce a'a. Allah ya ce a gaya muku, wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko manzannin da suka gabata gabaninka ba.
وما أرسلنا من قبلك من رسول.
Ba mu aiko manzannin da suka gabata gabaninka ba.
ولا نبي.
Wala nabiyan, kuma ba mu aiko wani annabi ba.
إلا إذا تمنى.
Face sai mun turo, wato illa iza tamanna, wato sai mun turo shaidanu.
ألقى الشيطان في أمنيته.
Wato sai shaidanu sun nemi su jefa wato karkata daga harshen, ko su jefa wasu wasi daga harshen, ko su jefa tuntuɓen, wato a yi faɗi magana da ba shi kake niyya ba. Haka shaidanu suka ɗana, haka shaidan ya ɗana. Kowane annabi sai ya kawo mishi hari, kowane ba annabi, kowane manzo sai ya kawo mishi hari, don dai manzon nan ya sa shi ya faɗi maganan da ba Allah ne ya faɗa ba. Haka shi shaidan yake yi. To sai Allah yake cewa shi
فينسخ الله ما يلقي الشيطان.
Allah ya ce idan shaidan ya yi haka, in ya jefa wani magana manzo ya faɗa ba tare da manzon ne abin da muka aike shi ba, shaidan ya faɗa don ya ci buri, don ya samu abokanin zama a wuta. Allah ya ce fayansahullahu, Allah ya ce sai mu shafe ma yulqa shaytanu, abin da shaidan ya jefa. Summa yahkumullahu ayatihi. Allah ya ce sai mu tabbatar
الله آياته.
Allah ya ce sai mu tabbatar da ayoyinmu da muke so, wanda muka aiko wato Jibril ya kawo shi ka, sai mu tabbatar da shi.
والله عليم حكيم.
Amma Allah shi wato alimun, mai ilimi ne ga halin da annabawa suke ciki, da halin da manzanni suke ciki, da hali bayin Allah. Allah masani ne, hakimun, kuma Allah mai hikima ne. Shi ya san wato hikiman abin da zai faru shaidan ya yi don ya girkita wani abu, menene hikiman. To zai ci gaba da maganganun. To bari in dan maganganun ayoyin dan in yi bayanin da malamai suka yi akan wannan ayan domin ku gane maganan. Ina fata an gane maganan farko a tafsirin ayan dai. Allah ya ce duk wani annabi ko manzo in yayi nufin zai faɗi saƙon Allah, to sai shaidan ya nemi ya karkatar da saƙon Allah, annabin ya faɗi magana da ba na saƙon Allah ba. Domin me? Domin ya kawo tararradi a zukatan waɗanda ba su da imani. To sai suka ce, to menene wannan ayan yake nufi da haka? Me yasa wannan ayan aka yi wannan magana haka? Shin manzo, idan annabi Allah ya aiko shi da wahayi, yanzu shaidan zai samu izini bayan mala'ika Jibril idan zai kawo wahayi, akwai escort na mala'iku wanda za a yi convoy, an tare gabansa da bayansa, kuma mala'ika Jibril na tsakiya, masu rakiya, masu albarushai na azaba suna tafiya, wanda ba shaidan na zai iya taron Jibril ya samu ya saka wani abu a cikin abun da saƙon da Allah ya aiko. To ta ina ne shaidan zai samu ya jefa? Sai suka ce abin da ya faru, idan Jibril ya kawo aya, lokacin da yake kawo, Iblis bai da hurumi da zai iya zuwa wurin, kusa da wurin ma, saboda mala'iku da suke zuwa masu ƙarfi suna zuwa tare da Jibril, ba su da hurumin da za su zo su tara su jefa abu. Su shaidanu ba sa iya tasiri, wato ba sa iya yin nasara akan saƙon Allah, amma akan annabi ko akan manzo suna iya yin tasiri. Kun gane maganan? Amma akan saƙon Allah ba za su iya shigarwa ba. Kuna gane maganan? Akan saƙon Allah ba za su iya canjawa ba, amma su yi tasiri kaman a jikinsa ko su sa shi ya hasala, kaman Annabi Yunusa ɗan Matti. Ai ya ma mutane wa'azi, mutanen ba su ji wa'azin ba, ya rabu da mutanen ya taho bakin, kaga ya hasala ne, wato ya fushi. Saboda haka sai ya zo Da ya zo kawai bakin ruwa ya hau jirgi, sai Allah ya sa jirgin ta kife, kifi ya haɗe shi. Kun ga wannan Iblis ne ya tada zuciyarsa, ba da izinin Allah ya fita a ce ya je ya hijiran ba. Annabawa ba sa fita sai da izini, a ce ku je ku hijira kafin su je su hijira. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce abin da yake faruwa ran nan, wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana karatun Alƙur'ani. Wanda ya faɗi wannan maganan, wato a tafsirin Jalalaini, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana karanta Alƙur'ani kamar yadda Suddi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Ya ce Annabi sallam yana karanta Suratun Najami, afatumarunahu ala ma yara.
أفتمارونه على ما يرى.
Afara'aytumul Lata wal Uzza.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
Alakum zakaru.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Tilka.
تلك إذا قسمة ضيزى.
In hiya.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Me suke bi? Yattabi'un.
إن يتبعون إلا الظن.
Alƙur'ani ne ke da wannan mujiza. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ji Suddi yadda ya faɗa, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukra alakum dhakar wa lahu al untha tilka idhan qismatun biza. Shine afara'aytumul Lata wal Uzza. Kaga yana faɗan afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukra, cewa gumaka ba komai suke yi ba face masu bautan gumakan da gumakan. Ku mutane ku kuka sanya ma gumakan suna kuka ce alloli, amma su ba Allah ba ne. Ku kuka saka musu suna. Don haka da ku da iyayenku na farko ku kuka saka ma gumakan nan suna kuka ce su Allah. Kuma ku kuka sa musu irin abin da kuke so. Wani irin saƙo ne za ku faɗa ma mutanen duniya? Yaya za ku ce Allah shine da 'ya'ya mata, ku kuma da 'ya'ya maza? Wannan tir da irin wannan rabo da kuke yi. Allah ya ce ba ku yi rabo daidai ba. A Suratul Najmi kenan ko? To lokacin da ya zo yana karanta Suratul Najmi, an ji Suddi yana karanta Suratul Najmi, yana cikin karatu, yana cikin karatu, wajen da zai ce a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, wajen da zai faɗi wannan sai ya ce tilka garani qulula. Wajen da zai ce a fara'aitumul Lata wal Uzza, sai ce tilka garanitul ula. Sai ya faɗi wannan maganan. Sai ya sake cewa kuma wajen da zai ce da zai je a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, wajen da zai faɗi wannan sai ya ce kuma, sai ya ce a wajen sai ya sake faɗan kuma sai ya ce wa inna shafa'ati hunna la turja. Sai faɗi wannan kalma, fa farihu bi zalika. Sai su kafirai su suna zaune sun ji manzon Allah yana wannan karatu, sai suka yi farin ciki, suka ce madalla, yau Annabi Muhammad, ba sa kiran shi Annabi Muhammad, su Muhammadu, suka ce madalla, tun da muke da shi bai taɓa yabon gumakanmu ba, sai yau ne ya ambaci gumakanmu. Gashi ya ce madadin zai ce afara aitumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, to shine sai ke tilka galani ula. Sai ya faɗi wannan kalma ko wa inna shafa'atu lahunna la turja. Da ya faɗi wannan kalma sai su kafirai sai tafi, sai fito, sai daɗi suke ji cewa manzon Allah shi ma ya dawo sahunsu. Saboda me? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗa da Yahudu, baya faɗa, mana baya zagin Yahudu, baya zagin Nasara, baya zagin kuma abun nan, baya zagin masu bauta, amma mu yana zagin mu, mu da muke ɗan garinmu, ɗan Makka, ba Ƙureshi, mu Ƙureshawa, yaya zai iya zo ya ce yana zagin allolanmu? Amma yau mun ji har ya yabe ta. Ai a ƙarshe fasajidu, ba akwai wajen sujada ba? Da manzon Allah ya yi sujada, su ma sai suka faɗi, sai suka yi tare sujada da manzon Allah, saboda ya faɗa ra'ayinsu. Kuma a can Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, ya ce ka gaya musu lakum dinukum waliyadin.
Addinin su na gare su, kuma addinin ka na gare ka. A wani wuri kuma suna cewa waddu law tudhinu fayudhinu.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Suna cewa ka sassauto mana, mu ma sai mu sassauto, ka rage zafi, mu ma mu rage adawa da kai, ka rage faɗan maganganu akan allolanmu, mu ma sai mu rage maganganun zagi da cin mutunci da kyara, sai mu rage, sai mu dawo mu tafi tare. To shine malamai suke cewa a nan Suddi ya ce, to lokacin da wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa inna shafa'ati hunna la turja, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa farihu bizalika, sai su kafiran Makka Qurayshawa wato sai suka yi farin ciki da wannan maganar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, ya yabi gumakansu, sai suka ji daɗi. To shine sai suka ji daɗi, suka yi farin ciki. To malamai suka sake cewa har yanzu dai shi Suddi yana wannan maganan, ya ce bayan haka nan dai har yanzu sai Jibril ya zo ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ka san abin da ka faɗa wurin da zaka ce a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, ka san abin da ka faɗa? Sai Jibril, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me na faɗa? Sai ce ai abin da ka faɗa, shedan ya karkatar da harcenka, ka faɗa ka ce tilka garaliqul ula, ka faɗi wannan kalma, wa inna shafa'atuhunna la turja, kuma ka faɗi wannan kalma. Sai manzon Allah bai ji daɗi ba, sai manzon Allah ya ji bandama kwamiti, sai ya ji zuciyar shi ya yi fushi, ya ɓaci, kamar yadda Allah yake ce mishi in ya ma mumine wa'azi ba su gane ba, in ya ma kafirai wa'azi ba su gane ba, sai ya ce masa ya dawo yana kunce yana bakin ciki. Sai Allah ya ce masa fala allaka baqi'un nafsaka.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Inna ja'alna.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Wa inna.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Shi ko zaka halakar da kanka ne don bakin ciki, in lam yu'minu, in ba su yi imani da wannan saƙon da ka zo musu da shi ba, asafa, don bakin ciki. Allah sai ya ce a'a, inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, mu muka sanya ma wannan ƙasa ƙawa, ado, kaga hure, kaga ainihin ciyawa kore, ganye kwarra, wani sha'awa. Zinatan laha linaja'alaha, mu muka sanya ma wannan ƙasa ɗin ta zama kwarra, ta zama ado. Mun yi haka ne don mu jarrabe ku, mu ga cikin ku waye za su yi ayyuka masu kyau. Ko a nan sai Allah yake cewa a daidai nan malamai sai suka ce to bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ji daɗin wannan kalman da ya faɗa ba, to sai malamai suka zo suna tattaunawa. Tattaunawa da malamai suke yi, suka ce to haka ɗan adam Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, babu ɗan adam da aka sanya mishi zuciya guda biyu, kana wannan magana, kana wannan magana, maganan ya fita. Tunda maganan nan da yake faɗa afara aitumul Lata wal Uzza, a zuciyarsa shi yana so ya faɗa afara aitumul Lata wal Uzza, shaidan kuma sai karkatar da harshen shi sai ce tilka galaliqul ula, sai ya faɗi wannan kalma. To wannan kalman ba intentionally manzo ya faɗa ba, kuma ba har ga zuciyarsa wato gumakansu su ne wato da nasara ba, a'a, shi ya zo harshe ne, wato shaidan ne ya jefa wato karkata a harshen shi sai ya faɗi wannan kalma. To har yanzu dai suka sake cewa haka Annuhasi ya ce, haka Annuhasi ya ce, har yanzu dai da Hakim, haka Hakim ma ya faɗi wannan kalma, ya goyi bayan maganar Suddi, ya ce haka wannan ayan ake karantawa, manzon Allah sallallahu ya faɗa wa inna shafa'atu la turja, ya faɗi wannan. Haka nan wato Kisa'i shi ma goyi bayan wannan maganan, ya ce haka nan. Sai suka ce amma yana wato ya faɗa ɗan adam, shi ɗan adam yana iya wato kaman ka faɗi magana, a ɗan adam ya furta magana, wato zancen zuci ne. Suka ce zancen zuci ne, ba wai ya furta shi ba ne a fili, zancen zuci ne. Sai suka ce, sai suka sake cewa wato hadisan nafsi, wato ya faɗa ne kamar mutum ya faɗa yana nufin zai faɗi wani magana a zuciyarsa, sai ya faɗi Zai na so ya faɗi wani magana, sai maganan ya zo ya faɗa ba maganan da yake so ya faɗa ba. To sai suka ce wannan wa haza huwa ma'rufun, wa haza huwa ma'ruf fi lugha, wannan sananne ne wato a sha'anin lugha. In an ce wato tamanni, in an ce tamanni, wato kamar mutum ya tuna abu a zuciyarsa ya yi ko a ɓata mishi rai, ko kuma mutum yana farin ciki ya faɗi waɗansu maganganu a zuciyarsa, ko kuma mutum zuciyar shi ya ɓaci ya dinga magana, ni kamar mace kanta ya yi zafi, ni gidan nan bata faɗa ma kowa ya ji ba, ni gidan nan ya ishe ni, ni an maida ni sariyar ware, amma ba wanda yake ji, amma ita ne tana faɗa a cikin zuciyarta. Na yi muku yadda za ku gane, ina fata an gane. Ai ɗan adam mace za ta rai wata rana ko namiji ma in mata ta sa shi zafin kai ce in ni billahi lazim sai in ƙara aure, billahi lazim in na tashi ma huɗu zan ƙara, uku sai ya zama huɗu, daga nan ai ba wani abu, sai ya fara yin wannan. Shi yasa idan mace, idan miji baya, in ba ta shawara da mijinta, duk damuwan da ya dame ta to za ta dinga faɗa ma mutane, har ta je ta faɗa ma waɗanda za su zama ba masu sirri ba, ba masu amana ba, sai su je su kaita wani abu. Wata rana za ta iya cewa ni ina zaune, ƙila mijin yana cikin zafin kai, kin tambaye shi 1000 sai ya kama faɗa. Da ya faɗa, to ke kuma da kika zo sai kika samu wata ƙawarki, ƙawarkin na 'yar duniya ce. To da kika zo sai kika gaya mata akan 1000, yallahi ya zo sai tana zuwa, ya na ga yau zuciyanki a ɓace, bari kawai. Ce a menene zaki ce in bari? To saboda Allah da safen nan ban karya ba, haka na 1000 na tambaye shi, zagi, maganganu, ya dinga kwaye mini, ya dinga faɗa, ya ɓata rai, ya dinga kaza kaza menene. Ita kuma wannan sai ta ce to nake gaya miki, inda za ki yarda da shawarwari na, ba za ki zauna a wannan talauci ba, ga kinan kyakkyawa, ga diri Allah ya baki. Sai ta ce to ya zan yi? Ce in dai kina so kawai ba wani abu, zan haɗa miki abubuwa. Shi yasa zaka ga matan aure tana yin good evening, matan aure, saboda duk irin waɗannan shaiɗanun society, irin waɗannan ƙawaye shaiɗanun su ne. Malamai suka ce wata matar zaka same ta da kirki salin alam, amma saboda ba ta shawara da mijinta, saboda namiji shi yana da hangen nesa, to maganganu da take yi da sauran mata, matan su ne za su je su gaya mata mummunan magana. Kai mai gida, in kaga gida ya canja, tambaye wace ƙawa ne ta zo gidan. Kai namiji, in ka fita gida lafiya, ka dawo gida ka ga matanka ta kumbura kumatu, to tambaye wani baƙuwa ne ta yi, ka saki fiska. In ka ga dama ka ce mata haba sai ka ɗan tsokale bakinta hakan nan, sai ka mata wasa, ko ba ka ba ne? In ta ƙi ta yi dariya, kasa akwai matan da in ta yi fushi ba ta yafewa. In ta zo ka kama leɓenta, ka kama bakinta, ka ja, ka ce ke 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 ke, za ta yi dariya. Ko ka kama kunninta ka ja, ka ce nace nace nace, bari ki ji, bari ki ji Tinubu. Eh mana, za ki gaya mata magana akan Tinubu mana, ai shine, ai daidai ne. To saboda haka in kika ja kunnen ta haka shikenan, ai ba komai ba ne. In kika ja, to za ta kyalkyale, sai ta yi dariya, sai ta ce me ya faru kuma, ko ba haka ba ne? Eh, shikenan, ya biya miki kujeran Makka, shikenan. Kaga ai za ta yi dariya. Ko kuma in ka je nan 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 ba me haka, an saukar da shinkafa, yanzu shinkafa ya dawo ₦5. Za ta ce ₦5, sai ka tsokalo ta da maganan da ba zai faru ba. To ko ba ta so ta yi magana, za ta yi. Idan ka ga mai son kwalliya ne, sai ka ce mata ai yanzu yanzu na ji labari shugaban ƙasa ma ya ce turmin atamfa Holland zai dawo ₦20, ana ta shirye-shirye da waɗansu kamfanoni. Ai da matanka ne, ba ƙarya kai ba, kana hira, ba ga mana. Za ta ce ɗayan biyu da za ta ce kai haba. In ta ga dama kuma tun tana fushin, in tana lokacin ta mutsuke fiska, to in ta fara sauka yadda za ka gane, in tana magana, in ka faɗi wannan magana sai ta ce to na ji. To ai dai ta fara amsawa. Da duk maganin da ka yi ta ƙi ta ce komai, to amma ta fara sauka tunda ka yi magana ta ce to na ji, Allah ya nuna mana lokacin. Kaga za ta faɗa, kaga za ta faɗa haka da ɓacin rai. To wannan duka method, wato darussa ne yadda ake saukar da mace in ta yi fushi, za ka lallashe ta. Ke ma haka Idan mijinki ya yi fushi, ke ma haka hanyoyin da zaki bi ki saukar da shi ya sauka. Ina fata an gane. To sai suka ce wannan maganganu, wannan sai ce wa haza huwa ma'ruf fi lugha, wannan haksananne ne a lugha. In an ce wato tabanni, wato shine abin da mutum zai faɗa a cikin zuciyarsa amma bai furta shi wato a fili ba. Wannan shine abin da ake kira wato tabanni. Har yanzu dai wanda suka yi wannan maganan kaman wato abin nan maganan Mujahid da wato Dahak, wannan duk sun tafi akan wannan maganan wato tabanni kenan, wannan da aka ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wurin tamanni ɗin nan. To haka nan suka ce. To sai malamai suka ce to wannan ayan da har yanzu wannan ayan da ake magana ba a wancan maganan da aka ce afara aitumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, wato shedan ya zo lokacin da manzon Allah yana karatu, Qurayshawan Makka sun ji manzon Allah yana karatu, ba a wannan waje ba ne. Waɗansu suka ce a'a, suka ce a inda ya faru, ina mutanen da suka tafi hijira suka tafi Habasha. To da suka tafi Habasha da suka dawo, sai suka zo suka samu daga Habashan, sai suka ji labari Saidina Umar ya musulunta, Hamza ya musulunta, addinin musulunci yana ci gaba. To saboda haka sai suka dawo. Da suka dawo, bayan sun shigo Makka, sai suka samu manzon Allah nan inda maqama Ibrahim, inda Annabi Ibrahim, inda maqama Ibrahim. To Annabi sallam yana sallah. To sallan da yake lokacin ba saukar da sallah ba, amma shi manzon Allah yana yin sallah ai tun ba ba shi wahayi ba, ba yana zuwa kogon Sauru ba, kogon Hira ba, ya je ya dinga yin ibada a wajen ba. To sun ce raka'a biyu yake yi, kamar inda Ibnu Kasir ya faɗa. To sai suka ce to manzon Allah yana sallah, kuma kun san ko da wannan sallan ma kamsu salawatin nan, wannan azhurul, la'asar, magariba, isha'i, lokacin da ya sauka ma ba a hana magana ba. Idan mutum yana sallah yanzu, in na zo na samu Alaramma yana sallah, zan ce, "Alaramma, dan Allah ka jira ni, idan mun gama za mu je kasuwa." Shi kuma yana sallah zai ce, "To ba komai, in na gama zan jira ka." An ana sallah lokacin ba a hana ba. Daga baya daga baya ne aka zo aka hana. Ina fata an gane. To sai suka ce to manzon Allah yana sallah, amma ba sallah irin wannan na farilla ba, sallah wancan nashi da yake yi. Saboda haka su waɗannan da suka dawo daga Habasha, da suka zo sai suka samu manzon Allah yana sallah, yana yin sallah, sai suka ce ma manzon Allah sallallahu, sai suka ce mishi, wato sai suna ta mishi magana, da suna mishi magana wajen da zai ce afara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, to wurin da zai faɗa shine sai ya faɗa wa inna shafa'atihunna la turja. Kun gane ko? Tilka garani ula. Sai ya faɗi wannan kalma. Suka ce a wannan wajen ne, ba a wancan wajen ba ne. Har yanzu dai malamai suka sake cewa bai ƙare ba. Suka ce a'a, wannan abin da ya faru na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wani mutum wanda ake kiran shi Annadru bin Haris. Waye sunan shi? Suka ce wannan ayan ya sauka ne akan Annadru bin Haris. Wanda ya faɗi wannan maganan shine Suddi. Kun gane ko? Suka ce to har yanzu shi ɗin nan ya ce lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake karanta a mutanen, ina mutanen da suka zo har aka yi faman hajjuk can na Ali Imrana na jayayya, ya kira, ya ɗauko, tsaya mana, ya ɗauko Sayyidina, ya ɗauko Nana Fadima, ya ɗauko Sayyidina Ali, ya ɗauko mutanen gidansa, ya ce kuma in kun yadda ku zo mu yi tsinuwa, kuma ku je ku ɗauko ku zo ku yi tsinuwa. An ce in ka yadda ka yi irin wannan tsinuwa, ba za ka taɓa kaiwa kwana 40 ba, sai ka yi kata-kata. Don haka ba a yin wannan. In ka san baka da gaskiya, kar ka yadda da wannan. Ina fata an gane. Amma in kana da gaskiya, sai ka yi wannan, ibada ne.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من الحق فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Gashi nan. Allah sarki. To sai suka ce wannan ayan ya sauka ne akan An-Nadr bin Haris.
Waye Annadar bin Haris? Na ta buga muku misali shi. Annadar bin Haris ya ba ma manzan Allah wahala, sun cutar da manzan Allah ƙwarai da gaske. Shi Annadar bin Haris da shi da Uqbatu bin Abi Mu'aydin, shine ya auri baban Sayyidina Usman lokacin da ya rasu. To da jatumarsa ta aurenta ba na tunda jatumar Sayyidina Usman kaman a ce ta gama zama irin nasu na wancan lokaci, kun gane? To ita shine ta aura Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin, maƙwabci ne ga makwabci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun gane? To lokacin da waɗannan mutane a nasarar Najaran ba sun zo ba wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun tuna har aka ce a basa wa tawalla, Abdullahi bin Maktum ya zo. To da nasarar Najaran ɗin suka shigo gidan, kafin su zo wajen shi sai ya ce musu, "Ina za ku je?" Tunda sun shigo Makka, ina za Madina, ina za ku je? Suka ce a Makka ne. Sai suka ce, "Ina za ku je?" Tunda sun shigo Makka, ina za ku je? Sai suka ce, Za mu je wajen Muhammadu ne, za mu je mu mishi tambayoyi." Ya ce, "A wani tambayoyi za ku je ku mishi? Mutumin da yake zagin ku, yake zagin abun bautanku, ba ma ku ba, ya zagi Annabi Ibrahim, ya zagi masu bautan taurari na mutanen Annabi Ibrahim, ya zage su a cikin Alkur'ani." Shi ya yi zagin, ku tambaye shi, ya yi zagi, ya zagi masu bautan wuta, ya yi zagi majusawa, ya zagi masu bautan mala'iku, ya yi zagi, ya ce dukansu 'yan wuta ne. Ya yi zagi, ya zagi mutanen Annabi Nuhu wanda suka yi bautan gumaka da abun nan abu menene, wa ya gusa wa ya uka wa nasara, wannan na mutanen Annabi Nuhu ne. Duk ya hada ya zage su, ya ce duka 'yan wuta ne. Sa'an nan kuma da Isa ɗan na Maryamu da ainihin mutanen da suka musa bauta duka, ku tambaye shi, akwai aya a Suratul Anbiya'i, ku je ku tambaye shi a cikin Alƙur'aninsa da ya saukar, ai aka saukar mishi ƙur'anin. Sannan da aka saukar ƙur'ani yana da tuƙa da warwara. Ku ji magana nan da kyau fa. Suka ce ƙur'anin yana da tuƙa da warwara, in ya faɗi magana sai ya warware. A ƙur'ani sannan aka ce ba a sa mala'iku ba sa sabo, ba sa saba, la ya asuna Allah ma amarahum.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Sai ya ce to amma a cikin Alƙur'ani sannan ne Allah ya faɗa, ƙur'ani ya ce da wanda suka bauta mala'iku da mala'ikun duk wuta za a tarkata su. Ku ji ya canja fasara, kuna ji ko? Na biyu sai ce wanda suka bauta wa Annabi Isa, mana da wanda suka bi Annabi Isa, ya ce dukkansu salisu salasa, ya ce dukkansu da Annabi Isan dukkansu wuta ne za su tafi. Ku tambaye shi aya a Suratul Anbiya'i.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها
waridun.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Sai ya ce musu, kaga a Suratul Anbiya'i gashi Allah ya faɗa wanda suka bi Annabi Isan, ma'ana wanda suka yi bautan. Ai abinda Ƙur'ani yake faɗa, bari in gaya muku ga fasaran, wanda suka bauta wa Annabi Isa ake magana, ba wai Annabi Isan aka ce ba, kun gane? Amma saboda su karkatar da mutane sai su ce to, sai ya ce shi Annabi bin Haris ya ce to wanda suka bi Annabi Isan da wanda suka bauta wa Annabi Isan da Annabi Isan duka Muhammadu ya kai ku wuta har da ku. To me za ku je ku same shi ku tambaye shi? To ya kai ku wuta, dukan ku yan wuta ne, ya zazzage ku. Belle mu kan ma ya ce gumakan nan da Hubal da Lata da Uzza, duka waɗannan ya samu duka mu wuta ne. Kun ga abin da ya faɗa musu ko? To shine sai ya cakuɓa magana ya juya. To shine Allah yake cewa shi shaiɗan ɗan adam Wato ko dai yayi aiki a wajen annabawa, ko dai shaidan yayi amfani da wani mutum mai ƙarfi wanda yake faɗa a ji, ya dawo ya yi amfani akan harcensa ya faɗi magana domin maganan ya rikita mutane. Kaga Annadur bin Haris da ya faɗi magana nan sai ya rikita waɗannan nasaran Najaran ɗin, ya sake rikita mutanen Makka don kar su yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma har a yanzu, har yanzu wannan kafin tashin kiyama akwai mutane masu ire-iren halin Annadur bin Haris, sai su ce muku Ƙur'ani yana da tuƙa da warwara. Kaga yanzu wannan ayoyin nan idan baka feɗe shi ba, ba a feɗe maka shi ba, idan baka iya fasaran ba, idan ya gaya maka ya ce to menene na anbiya'i?
إنكم وما تعبدون.
Ya ce innakum ku wa ma ta'buduna da abin da kuke bauta
من دون الله حصب جهنم.
wanda ba Allah ba Wato a makamashin jahannama ne.
أنتم لها واردون.
Da ku da su duka abun makamashi ne na jahannama. To in aka gaya maka wannan ayin ya za ka yi? To haka Annadur bin Haris ya yi. Da ya faɗi wannan maganan sai rikita waɗannan nasaran, ba su musulunta ba kuma ba su yadda da manzon Allah sallallahu ba. Abun sai kai ga rikici ma cewa a yi rantsuwa a yi tsinuwa, su ba su yadda ba wannan magana.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Ai gaskiya ne daga Alqur'ani ɗin nan, fala takun minal mumtarin, wato kar ku zama masu shakka a cikin wannan littafin Alqur'ani.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك.
To wannan ayoyin da ya ja in muka ce zai riƙe mu da yawa.
بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
To shine wannan kalmar tsinuwa ɗin, in mun shiga wurin zamu yi bayani da kyau saboda zai cinye mana airtime ɗin mu, ina fata an gane. To wannan magana da muke magana a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, da manzon Allah ya faɗi wannan sai shaidan ya jefa tilka garaliqul ula wa inna shafa'atihunna la turja. Da ya faɗi wannan shine sai Qurayshawan Makka sai suka ce to ya yabi gumakansu, sai aka shiga za a shirya za a watsa, ana ta murna, ana ta celebrate, ana ta jin daɗi, ana ta murna, ana ta cewa ai Muhammadu yanzu shi ma ya yabi gumakanmu, ba ku ji ba. Allah sai ya shafe. Za mu yi magana a can gaba, bari in gama maganganun da malamai suka yi. To sai suka ce Annadur bin Haris, wane ne Annadur bin Haris? Kuma kusan duk wanda yake shiga cikin hurumin annabawa ko cikin hurumin waliyan Allah, bayin Allah, ko cikin hurumin addini, yana mummunan makoma. Kun ga Abu La'abi da ya shiga hurumin annabta mummunan makoma ya yi. Allah ya jefa mishi wani ciwo, kowa hatta mutanen gidansa gudunsa suka yi. Wallahi da ya mutu irin bayin nan aka ɗauko, a ɗakin aka tona kabari, a ɗakin aka tona kabari, aka sa sanda aka tukkuɗa shi a cikin ramin kawai, shikenan aka mai da ƙasa, aka wurin ne aka yi burial ɗin shi. Saboda me yasa yayi wannan mummunan? Ya taɓa addini. Ɗan shi da ya zo ya tuba ma manzon Allah yawu, ya gaya masa ya ce mun saki 'ya'yanka da Ruqayya da Ummul Kulsum, Utuba da Utaiba, shine da Ummul Kulsum da Ruqayya, daman su ne aka ba su za su aura. Sai suka ce to ba ma son su, ba ma son Ruqayya, ba ma son Ummul Kulsum, Utuba da Utaiba ba ma son su, 'ya'yan Abu Lahab ne. Za mu tafi kasuwanci, international business, sauran kuma mu dawo. Yanzu bari mu cusa maka bakin ciki, in mun tafi Ummul Jamila mamanmu ta ci gaba da yi, mu za mu tafi kasuwanci. Sai hak sai tufa ma manzan Allah. Manzan Allah nyawunsa in ka ɗauka in ka shafa, kai da ciwo har abada. In ya tofa maka nyawunsa in ya taɓa ka ba ta wuta har abada, kai da wuta. Ni da ana nan da akwai ma yanzu da san jin shafa kawai in shiga in yi iyo. Allah tallahi. Allah kuwa. Kuma in ka manna jikinka da manzan Allah kawai in ya taba jikin shi, kai wajen nan ko ana dukan mala'iku suna duka za su tsallake wajen. Balle ma ba za su, in har ka iya taba shi ba za a tsallake, ba za a taba ka ba.
Amma sai ya masa haka, sai manzo Allah ya ce, Allah ka haɗa shi da masifar cikin karnuka, karnuka da ka halitta, karnuka cikin karnuka da ka halitta, Allah ka haɗa shi da masifan kare guda ɗaya. Ai wallahi da suka tafi suna yankin Jordan, wannan Jordan nan wajen gwazazzabo dutsuna, kawai sai suka ji zaki na. Don da ya dawo sai ya ce ma baban, ai na je wajen Muhammadu na tuba mishi yawo, na ce mishi kuma ba ma son Ruqayya da Ummul Kulsum. Ba shine Sayyidina Usman ya aure su ba? Ya ce ba ma son su. Kuma Zainab ɗin nan ma, wanda yake auren yar Nana Khadija babban Zainab, sai ya ce suka je suka samu mijin suna zaman lafiya fa, suka ce ma mijin, ka nuna ko matan aure ne, ka nuna, za mu sa mijin ya sake ta ka aure ta. Mu dai muna burin mu ka saki yar manzon Allah, mu cusa mishi bakin ciki. Ga 'ya'ya matan nan a ƙi auren su, wanda take gidan miji ma a korota. Ka nuna kai, ka nuna duk matan da kake so a cikin Maka za mu aura maka. Idan kuma ka ce kai matan da suke maka, 'yan matan da suke maka da zaurawa ba wanda ya maka, ka nuna matan aure, za mu sa mijin ya sake ta, dole ka aure ta. Dole su toshe mishi baki, za mu baka kuɗi kuma mulamulan kuɗi. Ya ce ni ina zaman lafiya da matana, baran sake ta ba. Saboda haka ku 'yan mata, in za ku yi aure, kuna zama da mutum, ku zauna da shi don Allah, kar ku zauna da shi don kuɗi. In kun zauna da shi don Allah, za ku yi zaman zai yi nasara. Amma in kuka zauna don kuɗi, in kuɗi ya ƙare sai kenan. Saboda haka zaki ce zaki a sake ki. Ina fata an gane. Ku zauna da mazajen ku domin Allah. Saboda haka wallahi sai ga zaki yana sai baban ya ce wai addu'an dan uwa nan nan ku za ai babban shi ne. Ya ce addu'an babban manzon Allah ne. Ya ce addu'an dan uwa nan nan, na san abun ba zai yi kyau ba, da addu'an dan uwana ne yake tabbata yanzu. Wallahi sai ya ce maza ku ɓoye wannan yaro. Sai aka je aka ɗauko, a wani ruwaya aka ɗauko kayan da za su tafi kasuwanci da shi ɗin Sham ɗin, aka ɗauko buhunan mangala ɗin, aka lallabta akan yaron, yaron ya kwanta a ciki, aka lallabta. Bayi masu koran dabbobi su ma suka zo suka hau saman buhunan, su ma suka kwanta. Amma wallahi da zakin nan ya zo da ya sufa, da ya sufa kawai in yi haka sai ya ɗaga abu sai ya yar, kusa yana da ƙarfi, ya ɗaga wannan ya yar, ya ɗaga wannan, ya dinga bincikowa. To in ya ɗaga kai yadda kai saka sake dawa wajen shi. Zaki ne na bala'i, kun san Allah ya aiko ta ne. Saboda haka kawai shi kenan yana zuwa kai sai kama kanshi ya fasa kan yaro, yaron sai ya mutu. Mutuwa walakanci ɗaya, kun ga na ɗaya ko? Baban shi ne ya je kwanta, shi kuma ciwo ciwo wari jikin shi yake yi, kowa baya so ya zo kusa da shi, saboda ciwo ɗin ana ganin virus ne, wato zai iya tabawa ya koma jikinka. Saboda haka kowa in zaka zo wajen sai dai ka rufe hancinka. Abinci ma in za a bashi sai dan an zo sai a tura abincin, cu abincin a tura masa, sai je ya ɗauka ya ci. Mana ya ɗauka yana kwance baya iya ya miƙa hannu ya ɗauka abincin yana ci. Tun yana yi har ya kasa, ya kumbura tim har ya mutu. Da ya mutu aka rasa ya za a yi abin da shi, wari zai damu mutane. Shine aka sa bayi, aka sa suka tona rami, aka ɗauko sanda aka tura shi a cikin ramin kawai shikenan, a ɗakin shi aka yi kabari. Faɗa da annabawa ba a yin nasara, da faɗa da malamai ma ba a yin nasara, sai dai in ba gan gaskiya ba. Amma in kana da gaskiya wannan, amma in dai baka da gaskiya kana taɓa malamai, to bakin su nan kai hatara. In ka taɓa wani ka tsallake wani, in ka taɓa shi ba za ka tsallake ba. Ina fata an gane. Balle ko matan malamai maraina danga da kuka raina mana wayo. Don haka kuma ku mai da hankalinku. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai har yanzu dai akwai Musa Samari, ya shiga hurumin Annabi Musa. Samari, ai kun ji sunan shi. Da ya shiga hurumin Annabi Musa, annabin Allah, mutuwa walakanci yayi. Duk wanda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, wanda ya taɓo ya zo kusa da shi, ba wanda zai shafe shi ya zo kusa da shi, mummunan makoma yake yi. To don haka in za ki yi faɗa, ki yi faɗa akan gaskiya. Idan za ki yi ƙorafi akan kishiyoyinki, ki yi ƙorafi akan gaskiya. Kar ki je kina shirya ma kishiyoyi sharri. A dole ke kina gani in kin yi miji yana sauraron magananki, ki je ki shirya wani makirci, ki haɗa bala'i, ko ki je ki samu uwar miji, ki je ki zuba, ki sake jikinki, ki kwanta jikin uwar miji. Kina kwantawa, in kin kwanta, uwar miji kuma ta ce wallahi kina so na, wallahi ta ce baba zo kaza, ashe za ta yi gulma ne. To uwar miji ba ta sani ba, ba ta san wannan makira ba ne. Shikenan uwar miji ba za a kama ta da laifi ba, saboda ke kika zo Sai dai laifin uwar miji kawai da za a ce ba ta yi bincike ba. Tana sakan jiki ta kwanta a jikin uwar miji, ta share ma uwar miji ɗaki, sai ta ce, "Yaya, muna zama?" Ta ce, "Ai yaya, wance kishiya na abin da take yi, akwai wata ƙawarta." In ta iya makirci ba za ta kira sunan ƙawan ba, sai ta ce akwai wata ƙawarta, ai ƙawartan nan idan ta zo zagin ki take yi, ta dinga zagin ki, ta ce uwar mijin nan ke kin cika sa ido, kina faɗa, ki dinga zage-zage in kin zo. Sai ta zuga ya tsohuwa, sai ga ya tsohuwa ta kumbura baki, ta ɓata rai. Tana shigowa gida ana ita tsohuwa tunda an harba ta, in ta shigo gida ga ɗaya kishiyar tana cewa, "Yaya, ajiya, ina sanda zuwa?" Sai ajiya ta yi banza da ita, za a yi masifa kenan. Ajiya, na ji ajiya abin nan, wallahi na ji an ce akwai bukin wance. Sai ajiya sai ta shiru abin da ba ruwanta. In ta ga dama, in ta kawo ruwa ta ƙi shan ruwan, da sauƙi kenan. In ta ga dama kuma hajiyan ta faɗa maganganun da ta ga dama. To in wannan kishiyan nan bata sani ba ta tanka ma uwar miji, to shine uwar miji in miji ya dawo shine za ta ce, "To sake wannan yarinyar mara kunyan matan kan nan, ni za ta duba ido na ta ce mini kaza." To kai kuma kana ma jato maka biyayya, dole ka kore ta. Shi yasa ku ƴan mata da kuke aure, ku bi iyayen miji sau da ƙafa, ku musu biyayya. Saboda haka uwan miji za ta iya cewa ko bata ce a sake ki ba, za ta iya cewa a canja ki. Amma uban miji yana da hurumi ya ce ya saki mata, matanka a saka, ya ce ya baka umarni ka saki matanka, yana da hurumi saboda hujjoji. Sayyidina Abubakar ya ce ma ɗansa ya saki matan, amma shi Sayyidina Abubakar da ya sa ya ce ɗansa ya saki matan, ita matan tana da kyau, amma kuma matan bayan haka in an kira sallah sai ta hana shi zuwa masallaci. Ba wai za ta ce kar ka je ba, soyayya kawai, sai ya dinga zuwa latti. To irin 'yan mata wanda ake sabon aure gab da Ramadanan nan, kaga gab da Ramadanan nan ba ana a sabon aure ba, to zaka ga da wuya in ka samu matan kirki, tare da ita za ku je tarawih, tare da za ku je sallan a isha'i, tare da ita za ku dinga yin sallan dare, tare da ita za ku dinga yin azumi. To wata a azumin ma sai ta karya maka azumi, bai sha mata kai ba. To ai hatara, wannan ba daidai ba ne. Idan ta karya maka azumi da gangan ko karya azumi, za ku yi azumi 60. Da haka shi yasa waɗansu malamai suke gani aure gab da Ramadana a yi hatara. Saboda me yasa? Sai dai an shiga murtake fuska lokacin. Ke kuma inda za ki gab da Ramadanan nan ba makeup da rana, ba kwalliya, ba jagira, ba ainihin sa foundation, belle ainihin wato ki sa body filler a fiskarki, belle ainihin ki makeup a fiskarki, belle ki je ki sa kaya body hop, ana yana da azumi a bakin shi, ki zo ki sa body hop kina rawa kina "Do me I do you, man no go face." Ba a yin haka saboda zaki ɗauke mishi hankali. Ina fata an gane. Don haka shi yasa Annabi sallam, wani mutum ya zo ya ce mai manzon Allah, "Ina da mata, in ta mini oyoyo zan iya karɓan oyoyonta?" Mata ta rungume shi. Sai manzon Allah ya kalle shi, tsoho ne, ya ce eh. Wani saurayi ma ya ce, "Ni ma in ta mini oyoyo." Kusan Larabawa su suna son soyayya, har Black Africa ma, baƙaƙen fata ma suna son soyayya. Su Larabawa suna ai Balarabiya ne wanda na gaya muku takarda ta karanta a takarda, ta karanta soyayya a takarda cewa ta gani cewa ga abun nan, ta karanta a takarda, sai ta je ta sa hannunta a wuta, wato wuta ya dan ƙone ta. Tana gaya ma mijinta, mijinta yana dawa ya gani, ya kama yana hura hannun, yana lallashinta, yana cewa da hannunsa kaza kaza. To shine sai suka yi rubutu, masu rubutu kuma sai suka kawo rubutu suka saka a takarda. Da suka saka a takarda, ita kuma wata yar bakar fata, ita kuma bata da kirki, sai ta zo kuma ita kuma ma da ta gani sai ta ce yau sai ta yi kirkin rana ɗaya. Da ta yi kirkin rana ɗaya, sauran ranaku duk bata da kirki. Ita ne ba ta shirya ma miji abinci, ita ne ba ta girmama uwan miji, ita ne ba ta share, ba ta shara, ba ta wanke wanke, ga ba tsafta, ga ba hali mai kyau, ga ba kirki, ga rashin mutunci, ba ta iya kalami ba. Magana tana mai da miji magana, duk inda magana ya fito ba ta tuna magana da za ta faɗa, sai ta faɗa mishi magana kawai. Ana so ki dinga tauna magana kafin ki gaya ma mai gida. Shikenan shine sai ta ce ma mai gida, "Wayyo mai gida, hannuna ya ƙone." Ita ma wai ta gani a can wancan mijin ya rikice. "Wayyo, gashi har na shafa gishiri."
Sai ya ce sauran na lahira ma. Aka ji bai mata irin wannan ba. Saboda aka ake so ku dinga nuna ma mazajen ku soyayya, balle yanzu ana zafin nan, balle yanzu ana wahala. Ku dinga nuna musu soyayya, kuna kyautata ma miji, kuna daɗaɗa mishi rai, sai ka ga mijin ɗin ya ji daɗi. To abin da nake baku labari, suka ce wannan ayan ya sauka akan Annadar bin Haris. Annadar bin Haris har yanzu dai abin da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne aka kama su a fursunoni yaƙi. A Badar da aka tafi, an kama fursunoni yaƙi guda 70, an kashe manya-manyan Ƙurashawa guda 70. To cikin wanda aka kama fursunoni da Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin da wannan wanda aka saukar da wannan aya a cikin shi, Annadur bin Haris, shi ma an kama shi. To sai ana biyan tax, ana biyan fansa kowa. Wannan kuma yaƙin duniya duk an san da wannan. Da duniya Larabawa haka an sani, kuma da yaƙe-yaƙe ne. Zuwan manzon Allah ya ce a daina. To kafin a daina dole tunda ya zama super power, dole sai an buga yaƙi kafin nan a daina. Saboda haka sai manzon Allah da aka ce, sai ya ce, suka ce za su biya kuɗi a fanshe su. Sai manzon Allah ya ce kowa za a biya kuɗi a fanshe su, amma banda mutum biyu. Mutum biyu ne sharrin su yayi yawa, sun cutar da ni. To mutanen Madina za su ga kaman wani iri tunda ba su san Annadur bin Haris ba. Sai Sayyidina Ali ya tashi da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin ya tashi. Sayyidina Ali ya ce bari ya bada shaida, ya ce wannan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin ɗin nan makwabcin manzon Allah ne, makwabcin babana ne, wato manzon Allah kenan. Wata rana ya zo ya yi ma manzon Allah cin mutunci, yana zage-zage. Sai na zo zan mishi magana. Da na zo zan mishi magana, sai ya ce, "Kai, rufe min baki, yaro yaro ƙarami da kai kana magana, ko ubanka ma bai ishe ni ba, ballanta na kai." Wato misali kenan inda ya faɗa masa, ya zagi Sayyidina Ali. Sayyidina Ali shi kuma da ya jawo shi, shine Sayyidina Ali ya ce kai fasiki ne, wani irin mutum ne, annabin Allah kun san shi, kuma kun san girman shi, kun san mai amana, ba za ku bi shi ba sai sharri, kuna bin shi da maganganu da sharri iri-iri, fasikin mutum kawai, kana zuwa da maganganun da bai faru ba kana faɗa, fasikin mutum. Da ya faɗa haka sai ce, "Ni ne zaka ce ma fasiki?" Ya ce, "Kai fasiki ne." Sai Allah ya saukar da man aya. Afa man kana mu'mina wa man kana fasiqan.
يا أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Menene?
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
To aka saukar da wannan aya aka ce
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا.
To ai zaka haɗa mumini ne da kuma zaka haɗa wanda ya karkata daga hanyar Allah, zaka haɗa shi daidai?
لا يستوون.
Allah ya ce bai yiwa ka haɗa wanda ya yarda da Allah da wanda kuma ya karkace daga hanyar Allah ka ce daidai ne.
أما الذين آمنوا.
Allah ya ce a can wani wuri kuma Allah madaukakin sarki yake cewa nan suratul abun nan, suratul Qalami, Allah madaukakin sarki yake cewa
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Yanzu zaka haɗa wato wanda yake bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba, bai yarda da Alqur'ani ba, ya sha ya ci mushe, ya yarda da mushe, ya yarda da ayin sabo, kai zaka haɗa shi zaka ce daidai ne da wanda ainihin ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da ainihin Alqur'ani, zaka haɗa shi? In ka ce daidai, Allah ya ce me? La yastawu.
لا يستوون.
Allah ya ce la yas afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun.
لكم كيف تحكمون.
Yace in ka ce daidai ne, Allah ya ce to me yasa zaka yi wannan hukunci? Ni Allah da na halicce ku ba daidai bane, ba daidai bane.
لكم كتاب فيه تدرسون.
To in ka ce daidai ne, ko kana da wani littafi ne da ka gani a rubuce wanda bai da manzon Allah ba, jakadan Allah, annabin ƙarshen zamani, yana zaune da shi, yana sallah da shi, ko kuma yana ganin shi, bai da shi ba, ga wannan ya yarda da shi, yana taimako, yana tare da shi, zaka hada daidai? In ka ce daidai ne, to a wani littafi ka gani? Shine amlakum kitabun fihi tadrusun. A ina kuka karanta kuka gani daidai? Gashi lokaci yayi. Annadar bin Haris Dole sai na gama maganganunsa, domin maganganun a kan shi aka saukar da wannan ayan, kamar yadda abun nan Ibnu Kasir ya kawo shi, ya ce a kan shi ne aka saukar da wannan aya. Za mu in mun zo darasi na biyu za mu karasa kafin mu ci gaba da maganganun da kuka ce kuna so ku ji kisan da Imamul Bagawi ya kawo akan wannan mata. Zan kawo shi can gaba insha Allah. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.